شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
To in ya fara sai ka faɗa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai ga 12 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi wa nabiyina afdalus salatu wassalam 2025, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Baban Muna, zawiyan Baban Muna a unguwar Wunti, garin Bauchi, yadda muke ƙoƙarin fassara waɗansu abubuwa na Alƙur'ani. To kamar yadda muka saba muna amsa tambayoyi ko da yaushe. To insha Allah tabaraka wa ta'ala, kafin mu amsa a tambayoyi yau, kafin akaram kallah ka karanta mana tambayoyi, akwai istidraki mai muhimmanci da nake son zan yi, wanda jiya tambayoyi da aka amsa, akwai wata tambaya da na amsa ta wanda har na je bayan na koma ina saurara ina cikin mota, don yana da kyau irin wannan in an yi kai tambayoyi ko fatawa irin wannan, hatta karatu mutum ya koma ya ji, saboda akwai zalla, akwai kuskure, akwai duka rashin sani da sauransu, duk irin wannan yana faruwa. To akwai tambaya ɗaya da na amsa ta wanda bayan na koma sai na ji tambayar, sai na ji amsar ba ta yi min yadda nake so ba, wanda har na ɗan yi karatu na minti 6. To amma zai iya yiwuwa ga waɗanda su kuma bayani ya riske su ta nan amma bai riske su a social media ba, kaga suna da haƙƙin su ma su ji wannan tambayar, kuskuren da yake ciki. Kuskuren da yake ciki shine wanda ya tambaya mutum zai iya auren wato matan wansa ko matan ƙaninsa. Na ce eh, zai iya aure, wannan babu shakka akan haka. Mutum zai iya auren matan wansa in sun rabu, ko in wan ya rasu, ko ya auri matan ƙaninsa, wannan duka babu damuwa. To a gurin sai nake faɗan cewa abin da aka haramta, wala tankihu ma naka a ba uku, kar ku auri abin da iyayenku suka aura. To a ƙarƙashin wannan sai na fidda mas'ala guda biyu. Mas'ala na farko shine wanda ɗaya daidai ce, ɗaya kuma kuskure ne. Wanda daidai din shine idan mahaifin mutum, la samaha Allahu wala qaddara, Allah ya kiyaye, ya zama na cewan ya wato mahaifi ya samu abin da ake cewa Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, a ce mutum mahaifinsa ya yi zina da wata a waje, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. To da ya yi zina da wata a waje, shin ɗansa zai iya auren wannan matan da mahaifinsa ya yi zina da ita? Eh, wannan zai iya, musamman a wajen maza mu na Malikiya. Wannan zinan ba zai haramta abin da Allah ya halatta ba. Amma sai mahaifi ya aure, idan mahaifi ya aure ya auri mace, ɗa zai iya auren wannan matan in sun rabu da mahaifi? To idan sun rabu, sai nake cewa idan mahaifin ya tara da ita, ya yi kwanciyan aure da ita, ɗa ba zai aure ta ba. Amma sai na ce in bai yi kwanciyan aure da ita ba kuma kawai aure ne aka yi faskinsa, nan kuma ɗa zai iya aure. To wannan ƙadiyar kuskure ce, duk da akwai wani ra'ayi makamancin haka, amma ba za a lura da shi ba. Kuskuren shine idan mahaifi ya auri mace, sawa'un ya tara da ita ko bai tara da ita ba, ɗa ba zai auri wannan matan ba. Shine idrakin da nake so na yi. Yawa ce wanda na yi jiya, mahaifi zai ɗa zai iya auren wannan, wannan kuskure ne. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akaran kuma Allah, za a karanta mana tambayoyin da muke da su insha Allah.
Mai tambaya na farko, malam ya ce assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya.
Wa alaikum assalam. Alhamdulillah.
To tambayan shi a nan shine da tambayan shi a nan shine da nisan kwana, a wakil Allah ya ƙara malam nisan kwana. Sai ce ya yi tafiya ne ya je wani gari sai ya cuci wani. To sai da ya dawo gida sai ya yi nadama. To kuma gashi garin da nisa. To aka maka Allah yanzu ya dai.
Cutan da ya kai shi garin ya je can ya cuto, nadaman ita ya kamata ta ɗauke shi ta kai shi garin. Saboda Wannan abun ba da wasa ake addini ba. Mutum ka cuci wani sai kana ganin wai garin yayi nisa. Dan ɗazu da na karanta tambayan har da cewa wai ko zai iya yin sadaka da kuɗin ko?
Eh, ko zai iya sadaka da kuɗi.
A ba za ka yi sadaka da kuɗin da ba naka ba. Ka tashi takanas ta Kano ka tafi garin da ka cuce shi, ka je ka kai mai kuɗin sa. Addini ba wasa ba ne. Kawai ka ce shikenan dan gari yayi nisa. Sannan ballantana a wannan zamanin muna buƙatan, tsakani da Allah, muna buƙatan in ce wani yayi wani abu wai gari yayi nisa ba zan abin nan, nema account number sa. Ba shikenan ba? In bai da account number, nemi na kusa da shi yana da account number, ka tura masa haƙƙinsa. Alal aƙalli kenan. Kar ka yadda ka yi mai sadaka da kuɗi, ka ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa, shi in ya ga dama ya yi sadaka. Allah ya sa mu dace.
Mai tambaya na gaba ya ce, akarmakallah, assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam nisan kwana da lafiya da kuma son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ya ce tambaya ta a nan shine Nana Maryam alaihi salam, shin a masallaci ta yi ibada ko kuma a coci? Tambaya daga Muhammad Sani, Adamawa State.
wasallam. Wannan tambayan ya yi ta ne gini ga ayoyin da muka karanta a baya. Ya saurari lokacin da ake cana na Maryam ta shiga coci ko wani abu. To babu shakka a lokacin wannan shine abin da malaman tafsiri suka faɗa. A lokacin gurin ibadansu ana kiransa da wato ma'abad ne ko mihrab, haka ake kiransa, ba ana kiransa almasjidu masallaci irin namu ba. Don haka na Maryam a lokacin da ta yi wannan ibadar ta yi ne a cikin alkanisa. Alkanisa kuma ana kiransa church a yanzu, amma ba coci da mafhumin irin wannan coci da muke gani yanzu ba. Kaga an sa cross an yi kaza, ba haka ba ne. Saboda a lokacin ta ita ta haifi Annabi Isa, su kuma suna sa cross ne da niyan an haifi Annabi Isa. To lokacin ma ba haifi Annabi Isa ba, haka ne? So kaga wannan abin da sai da tuna Maryam ta yi, za a ce ta yi ibada a coci. Haka zaka duba Al-Qurtubi ya kawo, haka al-Imam al-Baghawi ya kawo, gurin da ta yi ibadan suna kiran gurin alkanisa, wani guri da aka ware ko mihrab coci. A wannan lokacin urfin su haka ake kira, a wajen ake bautan Allah. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalam malam, ina da ulcer ne, wallahi ba na iya kai azumi. Shine nake tambaya, zan ciyar ne ko kuma zan biya idan na samu sauƙi?
Kai, wannan tambayar tana da kyau. Abin da yasa take da kyau, kullum akwai musamman a nan gaban ina so zan yi amfani da wannan daman da Allah masu turo mana tambayoyi, suna turo tambayoyi, kaga suna ta turowa waya na. In ka turo ma ba zan samu na ansa ba. Ga nambar da aka sa za a turo tambaya, ku tura ta wannan nambar. Amma ka turo min ta WhatsApp ko ka turo min, ba lallai na ansa ba ko in duba, ba lallai ba. Don haka da Allah a dinga tura ta wannan nambar. Sannan maganar da yake akwai a nan gurin, yana da kyau mutane su ji wannan kadiyar, tana daga cikin kadiyar da take damun mutane da yawa. Mutum ne azumi ya zo ya same shi kamar Ramadanan nan, amma yana fama da cutan olsa ko yana fama da wani rashin lafiya wanda wannan rashin lafiyan yana hana shi yin azumi. Me ya kamata ya yi? To a nan abin da yake akwai, Ƙur'ani ya faɗa ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk wanda ya kasance bai da lafiya ko yana cikin halin tafiya, wannan rashin lafiyan ko tafiya ta sa ya sha ruwa, to abin da ya kamata ya yi shine fa'iddatun min ayyamin ukhar, bayan Ramadana ya biya azumin da ya sha adadin kwanaki. In ka sha, in rashin lafiya ya sa ka sha Ramadana biyu ne, bayan azumi ka biya azumi nawa? Biyu. In ya sa ka sha azumi ɗaya ne, bayan azumi ka biya nawa? Ɗaya. In ka sha biyar ne, bayan azumi ka biya biyar. Haka ya kamata a fahimta. To amma sai ya zama na cewa mutum, wannan ana maganan idan rashin lafiyan kan mai zuwa ne ya tafi, in ya tafi bayan azumi sai ka biya ka ci gaba da azuminka. In kuma rashin lafiyan ka muzmin ne wanda ba ka rabuwa da wannan rashin lafiyan, azumi na zuwa olisan ka za ta tashi. Olisan kan nan fa ba olisan da zaka zo ka dinga cewa ina dan jin wani abu ganda ba, a'a, ya tabbata da gaske tana hana ka azumi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa alal ladina yudiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda ba za su iya yin azumi ba su kuma an ɗora musu fidiya. Fidiyan nan shine su ciyar da miskini. Azumi ne ka gagara yi ta kowane ƙofa, musamman in likita ya tabbatar ba za ka iya ba, to sai ka dinga ciyar da miskini. Kowane azumi ɗaya sai ka ciyar da miskini. To a nan gurin akwai wasu terminologies guda uku, mustalahat guda uku wanda ya kamata mu bambance su. Akwai abin da suke cewa fidiya, an fahimci wannan? Akwai abin da suke cewa kafara, akwai abin da suke cewa ƙada'i. Idan an ce ƙada'i, mu fara da ƙada'i na farko. In an ce ƙada'i shine kamar biyan bashi ne. Idan mutum karanci ₦100 a hannunsa, In ka zo zaka bi, in zai zo zai in ya zo, in ka zo zaka biya shi bashi, naira nawa zaka biya shi? ₦100. An gane? Idan ya zama na misali kana wani abu ya sa ka, wani abu ya sa ka, yanzu misali mutum yadda muke da azumi, wani kawai sai ya zama na cewan ya ɗauki ruwa bisa rashin sani, kawai sai ya sha. Da ya ɗauki ruwa bisa rashin sani sai ya sha, kawai sai ya tuna, ah, ashe ina azumi. To zai kama bakinsa, bayan Ramadana zai biya azumi guda ɗaya. Shine me? Shine ƙada'i. Wannan ƙada'i kenan, ma'ana abin da ake binka ka biya gwargwadon abin da ake binka. Wannan ƙada'i kenan. In an ce kafara, ita kuma kafara hukunci ne akan wanda ya yi laifi na karya azumi da gangan, kamar da azumi da rana mutum ya tara da matansa, ko da gangan haka kawai ya jawo abinci ya kama ci ko ya sha ruwa, to shi wannan hukuncinsa kafara ne. Ita kafara ita kuma ana yin ta da ɗayan abu guda uku ne. In ma ka ciyar da miskini 60, wannan shine matafiyan mu kamar yadda mai risala ya kawo, wannan shi aka fi so a mazhaban Malikiya. Kafaran nan ka ciyar da mutum 60 akan kowane azumi ɗaya da ka sha ka karya da gangan. Misali a ce mutum ya karya azumin yau da gangan, to a azumin yau ɗin nan sai ya ciyar da miskini 60. Ka kaddara gobe ma ya ƙara karyawa da gangan, zai ciyar da miskini 60, kaga 120 kenan ko? Ko kuma in ba za ka iya yin wannan ba, ta hariru raqaba, ka yanta baiwa. Ko in ba za ka iya yanta baiwa ba, shi kuma abin da aka ce ko tariru raqabatin, ko ka ciyar, ko kuma ka yi azumin kwana 60 a madadin azumi ɗaya, ko ka ciyar ko yanta baiwa ko azumin kwana 60 a madadin azumi ɗaya. Wannan shine hukuncin yin kafara. Kafara ana yin sa ga wanda ya abu da gangan, wannan shine ake yin kafara. Sai kuma abin da ya shafi kada'i kafara, sai fidiya. Fidiya kuma shine aka faɗa, shine abin da mutum zai bayar kamar rashin lafiya, shi kuma ba wai da gangan ba ne, rashin lafiya ne tilasta ka ba za ka iya yin azumi ba. To da ya tilasta ka ba za ka yin azumi ba, sai ka dinga yin fidiya. Yau ban yi azumin yau ba, rashin lafiya ya hana ni, kuma watakila rashin lafiyar na ya zamanto muzmin, ba zai iya rabuwa da ni ba, to shikenan sai yau da ban yi azumin nan ba, sai in nemi miskini ɗaya sai in ciyar da shi. Gobe ma in ban yi ba, in nemi miskini ɗaya in ciyar da shi. Amma sai in ya tabbata ba za ka iya yi ba. A nan ne za ka ga mata, jiya muna tattaunawa da wasu 'yan uwa mata, iyayenmu mata masu ciki, ku kiyaye wannan abin da kyau. Wata in tana da ciki kawai sai ta ɗauka cikin nan shi kenan ba za ta yi azumi ba, ko in tana shayarwa sai ta ɗauka ba za ta yi azumi ba. Don haka sai kaga tana da ciki, wannan azumin ba ta yi azumi ba, ta zo ta haifi yaron, bayan an haifi yaron kafin wani azumi ya zo kuma ya zo ya tarar da ita tana shayarwa, sai ta ce nan ma ina shayarwa ba zan yi azumi ba. A'a, ba ke ne za ki hukunta wannan ba, sai an je gurin mufti a lokacin. Muftin lokacin kuma shine likita. Likita zai tabbatar shin da cikin nan naki zai baki daman ki azumi, shayar wannan naki ɗanki in kin yi ba zai cutu ba, ke ba za ki cutu ba. In likita ya bada wannan fatawan cewa ba za ki cutu ba, ɗanki ba zai cutu ba, cikinki da abin da ke da me abin da yake cikinki ba za ku cutu ba, to shikenan wajibin ki ne ki azumi. Amma in likita ya ce a'a, in kin yi azumi za ki cutu, ko in kin yi azumi dan cikin ki zai cutu, ko kin yi azumi za ki cutu, ko in kin yi azumi dan da ke shayarwa zai cutu, to a nan shikenan sai ki ajiye shi ne za ki dinga ciyarwa. Ba saɓanin yadda wasu suke ɗauka kawai shikenan in mace tana da ciki ko in mace tana shayarwa shikenan azumi ya haramta mata, ba haka ba ne. Dan haka dai malam wannan da kake faɗa da olisa, kai ya kamata ka tambayi olisa, sai ka tambayi kanka, olisan kan nan tana nan dimin da'iman ne ba ta rabuwa da kai? To shikenan sai ka dinga ciyarwa, ka dinga ciyarwa, ka dinga ciyarwa. A tana rabuwa da kai, to shikenan ta rabu da kai, yanzu ka dan samu sauƙi, bayan azumi sai ka biya waɗanda ka sha ruwa a kansu. Allah ya sa mu dace.
Mai tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Allah ya ƙara wa malam lafiya da ɗaukaka. Malam, ina da tambaya, ni direba na babban mota ne. Ko da yaushe aiki na tafiye-tafiye. Ya halatta a gare ni na yi sallar ƙasaru, sabida a wasu guraren da muke zuwa kudanci za ka ga kaman, wato yana nufin kaman ya zama kaman farilla kenan kawai sun mai da shi yin ƙasaru, a'a, yin ƙasarin.
Tafiya. Okay.
Eh, to ya halatta su ci gaba da yin haka din?
To, tambayar nashi tana da makama guda biyu. Na karanta ɗazu da malam Bayaki ya turo na gani. A cewansa ajiye limami wai a masallaci ya zama shine limamin 'yan ƙasar.
Eh, yan ƙasaru, eh.
Shege ba wannan. Shi yana gari mai yaɗa shi kawai ajiye shi limami ya zama shine limamin 'yan ƙasar, wa ya saka? Saboda san banza kawai. Babu wannan, babu wannan, babu shi.
Amma shi direba ne mutum kuma kullum yana hanyar tafiya, yau yana Jos, gobe yana Kano, jibi yana Abuja, kullum yana halin wannan tafiyan. To halin tafiyan sannan zai dinga yin kasaru, babu wani ba komai a kansa. Kullum yayi ta yin kasarunsa, sallolin da ake musu kasaru yayi ta yin kasaru, amma da sharaɗi ya dinga lura da shin tafiyar da yayi din yaya nisan tafiyar ta kai yayi kasaru, yayi ne nisan tafiyar da ake yin kasaru. Nisan da ake yin tafiyar da nisan da ake yin kasaru shine a wato burd. In an ce burd shi kuma shine kilomita 83 ko 84. Inda za ka yi tafiyar da ta kai kilomita 83 ko kilomita 84, to wajibi ne kawai, ba wajibi ba, afuwan, za ka iya yin kasaru, za ka iya yin kasaru. In kuma tafiyan ya zama da ƙasa da wannan kilomitan ne, to shikenan ba za ka yi kasaru ba a kanka. Sannan kuma a mazhabanmu na Malikiya an sani idan ka je gari ka zauna a garin da direban ya je, in za ka yi kwanaki ƙasa da 4 za ka yi kasaru, amma in za ka yi kwanaki sama da 4 kuma shikenan za ka ci gaba da cika sallah. Allah ya sa mu dace.
Mai tambaya na gaba ya ce,
Eh, ci gaba wannan lafiya lau.
Mai tambaya na gaba yake cewa, salam Sheikh, Allah ya ƙara fahimta, menene hukuncin mai ƙaho da wanda ake yi wa ƙaho a watan azumi? Tambaya daga Muhammad Sani.
Hukuncin yin ƙaho da wanda ake ƙaho, wannan duk yanda aka yi ɗalibi ne ya ɗauko hadisi ne na al-Imamu Ahmad cikin Musnad ɗinsa da yake cewa aftar al-hajim wal mahjum, mai ƙaho da wanda aka yi wa ƙaho duk azumin su ya karye. Wannan shine abin da al-Imamu Ahmad ya faɗa, amma wannan barin ƙarasa. Amma wannan ra'ayin ra'ayi ne marjuhi, ra'ayin da jumhurin malamai suka tafi akai, mazhaban Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya sun tafi akan cewa ƙaho baya karya azumi. Ƙaho baya karya azumi saboda hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbasin da yake cikin Bukhari wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa muhrim wa ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sa'im. Manzon Allah yayi ƙaho yana cikin ihrami, manzon Allah yayi ƙaho yana da azumi. To da haka dai a taƙaice abin da yake akwai shine ƙaho baya karya azumi in banda a mazhaban al-Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu. Shine daidai kamar yadda muka faɗa jiya, shin allura a jajinin mutum yana karya azumi? Shi ma kaga kaman ƙaho ne, don haka baya karya azumi. Jan jini baya karya azumi, ƙaho baya karya azumi. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Kace
Assalamu alaikum malam, ina tuƙa mashin, akwai mutane a bayana, sai taya ya fita sai suka mutu. Zan yi azumi?
ka akwai kana to ai ba kai ka kashe su ba, karan Allah ba kai ka kashe su, wannan abu ne Allah ya turo shi kawai, ba kai ka kashe su ba. Allah ya sa mu dace. Masha Allah. Akrakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Gaskiya ne.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslim ala sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna masala Isa inda Allah, jiya mun fara bayani kwatankwacin Annabi Isa. Ku Yahudu da kuke ɗaukan Annabi Isa a mazaunin ba annabi ba ne, ba wani abu ba ne, ko kuma Kiristoci da kuke ɗaukan Annabi Isa a mazaunin Allah ko ɗan Allah, Allah ya ce kwatankwacin Annabi Isa inda Allah a gurin Allah kamar sali Adam, kaman Annabi Adamu ne, dukkan su bayin Allah ne, dukkan su bayin Allah ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Adamu, hudun nan ya udu ala ila Adam, damirin hudun yana koma kan Annabi Adamu ne. Misiliyar da take tsakanin Annabi Isa da misiliyar da take tsakanin Annabi Isa da Adamu, misiliya ce ta cewan Annabi Isa bawa ne, Annabi Adamu ma bawa ne. To Annabi Adamu ma wanda aka halicce shi, shi Annabi Isa an halicce shi daga uwa kawai. Annabi Adamu an halicce shi ba uwa ba uba. To Allah yake cewa shi wanda aka halicce shi daga uwa kawai, misalinsa Kaman wanda aka halicce shi ba uwa ba uba ne a gurin Allah. Sunansu dukkan su bayi, sunansu ba ababen bauta ba. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Domin me? Khalaqahu min turabin. Annabi Adamu shi ma daga yumbu Allah ya halicce shi. Bayan da Allah ya halicce shi, sun maƙala lahu kun fayakun. Allah sai ya ce kun, kasance, fayakun, sai ya kasance. Allah sai ya ce ya Rasulullahi, bari rarrashe ka, kaga wannan abin da na gaya maka na Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Haka Annabi Adamu da ba uwa ba uba ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Alhaqqu min rabbika, shine zancen gaskiya daga gurin Ubangijinka ya Rasulullahi. Fala takun minal mumtarina, ya Rasulullahi, kar ka zamanto daga cikin masu kokonto. To wannan aya, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi yake magana, yake cewa abin da yasa wannan ayan ta sauka, an samu wafad Bani Najran, mutanen Kiristoci na Najrana, wanda kun san dama in kun tuna farkon tafsirin Ali Imran din da muka yi, mun ce aya ta 1 har zuwa aya ta 84 tana magana ne akan waɗannan Kiristocin, ta sauka a kansu lokacin da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo waɗannan mutanen, ankaru alan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi wa annabi inkari faɗin manzon Allah inna Isa abdullahi wa kalimatu, cewa Annabi Isa bawan Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, Annabi Isa kalman Allah ne. Sai suka yi wa annabi musu. Faƙalu, suka ce arina abdan khuliqa min ghairi abin. Annabi Muhammadin da gaske ne, nuna mana wani bawa da aka halicce shi ba daga uba ba. Ta yaya za a yi a ce ba dan Allah ba ya kuma zo ba uba? Faqala lahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce musu Adamu man kana abuhu? To Annabi Adamu ku gaya min waye babansa. A ajibtum min Isa laysa lahu ab? Yanzu kuna mamakin Annabi Isa dan bayi da baba? Fa Adamu alayhi salam laysa lahu abun wala ummun. To ga Annabi Adamu ba uwan ba uban shi kuma. Kaga wancan dan Allah ne, shi kuma wannan sai ya zama kila me za a ce din Allah san Allah, astaghfirullah, uzu billahi, a irin nasu tunanin. To fa zalika qauluhu ta'ala, wannan shine faɗin Allah tabaraka ta'ala da Allah yake faɗa cikin Suratul Furqan: wala yatunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba wani misali da za su kawo maka su ce wai ga Annabi Isa bai da uba dan haka ya zama dan Allah. Allah ya ce sai mun kawo maka misalin da yafi nasu, mu kuma mu ce ga Adamu ba uwa ba uba, wa ya kamata a bautawa inda gaske kuna ana in ba Allah ake bautawa ba shi kadai? Sannan riwaya ta tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira waɗannan Yahudawan da Kiristoci, ya ce musu su zo su musulunta. Buɗan bakin su sai suka ce wa manzo Allah kunna muslimina qablaka, ai mu musulmai ne kafin kai, mu musulmai ne kafin kai. Faqala, manzo Allah ya ce kazabtum, wallahi ƙarya kuke. Yamna'ukum minal Islami salasun, abu uku zai hana ku shiga musulunci, yake gwada ku ba musulmai ba ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qaulukum ittakhadha Allahu waladan, tunda kuka ce Allah yana da ɗa, kun fita a musulunci, ku ba musulmai ba ne. Wa aklukumul khinzira, da yanda ya zamanto kuna cin naman alade bayan kun san an haramta muku, kun bar musulunci. Wa sujudukum lis-salibi, da yanda kuke yin sujada wa cross, kun kuma san cross ƙarya ne, Allah shi kaɗai cancanta a yi wa sujada. Faqalu, sai suka ce wa annabi man abu Isa? To in Annabi Isa ka ce bawa ne, to waye babansa? Fa anzalallahu, sai Allah nan take saukar da inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, kwatankwacin Annabi Isa a gurin Allah kaman kwatankwacin Annabi Adamu ne, khalaqahu min turabin, Allah ya halicce shi daga turbaya. To wannan shine dalilin wannan saukan aya. Anan ne za ku gane yan uwa, kwanaki na yi wata magana a nan, wani irin yan hakika ko da ake ce musu yan hakika, malam dan anti, ababen tausayi wallahi, ababen tausayi wallahi, ababen tausayi. A aka raukun Allah, abin da ya sa mu ba ma san, wato kun san akwai bambanci tsakanin wani abu guda biyu. Hakika mu ba mu yadda da tafiyan da suke kai ba, amma muna da bambanci ƙwaya ɗaya. Bambancin da muke da shi shine, wato yanda muke yakan su ya sha bamban da yanda Izala take yakan su. Ita Izala suna yakan irin yan hakika ne, ba wai da sunan suna yakan hakikan suna yakan barnan ba, la, ba haka suke yi ba. Suna yakan su ne da sunan ga wasu nan mutane sun fito sun ce kaza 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 kaza, don haka duk yan ɗariƙa haka suke. Su Izala yanzu ka zo ka ce musu suna so a bar yin wannan hakikan ne, wannan irin abin da suke yi su dan anti suke yi, suna so a bar yi ne ko suna so a ci gaba da yi? Za su ce maka suna so a ci gaba da yi, saboda a nan ne alwarqatur rabihan su take, da shi za su samu su ɓata yan ɗariƙa. Ka gane? Ba damuwansu yanzu shi dan Izala da ka ce masa da su dan anti su tsarkake Allah, su daina masa kishiya, su daina bauta masa da wani, da su ci gaba da haka, wanne ya kamata?
Dan izala in ka tambaye shi a zuciyarsa zai ce maka wallahi gwanda su ci gaba da cewa Shehu Ibrahim Allah ne, su ci gaba, saboda ya samu abin da shi a tunaninsa zai dinga bata yan ɗariƙa, ba damuwansa kishin Allah ba. To sai ya zama na yaƙansu da yan izala da suke yi ba neman shiriyansu suke yi ba, neman ƙara dilmiya su suke yi ta hanyar da za su nuna cewa batattu ne, tunda suna cewa su yan ɗariƙa ne, don haka ɗariƙa ma ɓata ne. Wannan shine manufan izala. Saɓanin mu, idan kaga mun zo muna magana hakikatan, kai dan anti kana ta batun soyayya soyayya, wallahi dama mu ba ma kin mutum li haddi zatihi. In kaga mun ki mutum sai dai mu ki aikin da yake yi mummuna, amma li haddi zatihi ko kafiri ba na kin sa li haddi zatihi, ina kin sa ne li kufurihi, kafircin sa nake ki. Saboda illa in dan kai nake ki, wata rana sai ka shirya, sai kuma yaya kenan, sai in ci gaba da kinka, amma kaga batanka nake ki. Abinda muke gaya muku wallahi wallahi wallahi, kuma kai kanka in zaka tsaya ka tambayi kanka wannan abin da kuke yi, aka rabu kuma Allah ku kun sani wannan maganan da kuke wai kuna batun waya, kun san hakika, kun san ilimin shari'a, kun san kaza, wallahi tallahi da sauran ku tukunna. Wani abin dariya muke muku. Ku ɗauki nasiha daga bakinmu waɗanda kuke dangana kau, tunda kuna dangana kanku da Shehu Ibrahim. Wallahi manhajin da kuke kai ba manhajin Shehu Ibrahim ba ne, wallahi ba manhajin Shehu Ibrahim ba ne. Mu ba za mu yi muku nasiha irin na waɗancan masu ci muku mutunci, yi muku ƙazafi, yi muku kaza kaza ba, amma manhajin da kuke kai ba daidai ba ne, wallahi kuskure ne. Ku dawo ku tafi akan manhajin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya assasa. Yana faɗa Shehu Ibrahim yana cewa tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazaiban wal mudasatu falala. Kar ku zo ana maganan ku gane babu cin karo tsakanin shari'a da haƙiƙa. Ku kuna ɗauka haƙiƙa wani abu daban ne, don hakan an samu haƙiƙa an kore shari'a. Mu kuma muna ce maka shari'a ba sa cin karo da haƙiƙa. Idan ka sami tsakaninsu ka tabbatar da su, za ka ga abu ne daidai. Su yan izalan da ba su yi karatu ba a ƙasar nan lokacin da muke ta fama gwagwarmaya, su yan izalan kanan suka taso, ba ƙananan yara irin na yanzu ba, wanda lokacin an yi faɗan ma ba ma ku iya, ba ku da wayo. Lokacin ba ku da wayo, ba ku san me ma hakikanin faɗan ba. Ku tambayi malaman ku, ku tambaye su, kannan su Rabiu Rijiyar Lemo su waye, ku tambaye su. Da su muka kara suka zo suna batun hakikan nan, mu muka fito musu da shi, muka ɗauko musu Alfurqan muka karanta musu. Sun ce sufaye suna cewa ilimi ya rabu gida biyu, ƙarya ne. Akwai ilimin shari'a, akwai ilimin haƙiƙa, akwai ilimin baɗini, akwai ilimin zahiri. Suka ce ƙarya ne. Muka ɗauko musu Alfurqan muka karanta musu, muka ce musu ga Ibnu Taymiyya ya ce duk wanda ya ce babu ilimin haƙiƙa ko ya ce babu ilimin baɗini, wannan fa huwa akfaru minal Yahudi wan nasara. Yahudawa da Nasara ma sun fi shi, ya fi Yahudi da Nasara kafirci. Ya tabbatar da ilimin hakika, ya tabbatar da ilimin shari'a. Kuma wai dan izala da rashin kunya, kai fa ka karanta mai, bai taba gani ba, bai san da maganan ba, sai ka ya fito, ai Shekul Islam ba ku fahimce shi ba ne, ba haka yake nufi ba. Ya rajul, baka san magana ba sai da aka karanta maka. Ya rajul tawada, kai ku dinga yin kai kaskantar da kai, ka karɓi gaskiya. To waɗannan an riga an yi faɗan da wanda suke an biya musu karatun kuma an biya musu yayi, ba wai irin ƙananan yara ne yanzu wanda ba za a tsaya ana kula su ban an ji kawai za ka yi dariya, yaro yana jan baki baki yana jan shi, ka rasa wa yake jan wani. Ba irin waɗannan ba, su malaman su da katiran su daktocin su mun biya musu karatun kuma sun sani, kuma sun san karatun ya fita tas. To kun ga su ma sun yarda da ilimin shari'a da ilimin hakikan akwai ta, ba kuma guri ɗaya ba ne, ba cikin Alfurkan ba ne, su sun ɗauka iya Alfurkan ne, ba guri ɗaya ba ne Ibnu Taymiyya yayi magana, akwai gurin kuma ku ce babu mu karanta muku, ku ce babu mu karanta muku. To abin da ake yi su malam dan anti, ku gane shari'a ba ta cin karo da haƙiƙa, haƙiƙa ba ta cin karo da shari'a. Idan ka zo ka riƙe ɗaya kar ce ka bar ɗaya, sunanka zindiki, sunanka mulhidi. Dan haka sai sa za ku ga ko cewa da suke yi, shi dan antin ai yana da wayo, ya gano lokacin da suka zo suka yi wani muƙabala da su wasu malaman izala, su Musa Yusuf suwaye da suka zo suka ritsa shi, burin shi abu ɗaya ne, su burin su dan anti ya ce musu wannan aƙidar tashi ya samo ta ne daga littattafan Shehu Ibrahim. Shi kuma sai ya gane su, in sun ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa ko ba Shehu Ibrahim, ce Shehu Ibrahim kuma ana ai Annabi Muhammad ne ya faɗa, shi Annabi Muhammad ne ya faɗa, ai Annabi ba shi ma Shehu Ibrahim mabiyi ne. Suka rasa yanda za su yi, suka rasa yanda za su yi. To ala ayyalin wallahi tallahi yanda kuke faɗa, mu mun fi kowa san a ce ku ne kuke kan daidai, kuke kan manhajin Shehu Ibrahim, kuke bin Shehu Ibrahim da gaske. Wallahi tallahi shiryan ku muke so, ƙaunan ku muke yi, san ku muke yi, muke nuna muku daidai. Manhajin da kuke kai wallahi ba kan manhajin Shehu Ibrahim ba ne. In za a yi aiki da hankali, in za a yi aiki da hankali kawai, saboda Allah yanzu a ce manhajin da kake kai shine manhajin Shehu Ɗayar Bauchi.
Na'am.
To kana nufin yanzu ka fi Shehu Ɗaya da sanin Shehu Ibrahim? Shine manhajin Shehu Ibrahim Saleh. A ce ka fi Shehu Ibrahim Saleh sanin Shehu Ibrahim? Shine manhajin malaman waɗannan shehunan, su Shehu Tijjani 'yan mota, su Shehu Atiku, su Shehu Mai Hula, su Shehu waɗannan duk shine manhajin su. In ka zo shine manhajin Shehu Abul Fati Al-Yarwawi radiyallahu ta'ala anhu, shine manhajin Zulma Arifi Gibrima, Zulma Arifi gaba ɗaya shine manhajin sa. Mu gaya wa kanmu gaskiya dan Allah. Kawai mutum in zai bata, ka yadda akan bata kake. A Najeriya akwai license na iskanci, ba a tambayan ka, kowa an halatta mai. Ka yadda kawai akan bata kake, ka ce za ka yi batan ka, wannan wani abu ne daban. Amma jingina wannan abun wa tafiyan bayan Allah, ka kwarar da kanka kuma ka jawo, domin yau Izala ba su da wani alwarkar rabiya da suke sukan shugaban irin tafiyan ku. Da za ku daina wannan abin, za ka gansu sun zaman to fanko, ba su da abin da su zagi shi radiyallahu ta'ala. To dan Allah muna nasiha, dan na ga wani bidiyon sa dan maganan da na ya nuna ƴan uwa suna son ka, to ni ma ina son ku, ina son shiriyan ku, ya Shehu dan anti, ina son ku, ina son shiriyan ku, amma shiriyan ku nake so dan Allah. Wallahi abin da kuke kai akwai kuskure, a duba dan Allah, a duba dan girman Allah, a duba, muna roƙon arziki, a duba, a duba, Allah ya sa mu dace. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman hajjaka akram.
فمن هاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Wato jama'a, ku dinga karanta Qur'ani fa, ku dinga jin Qur'ani, ku dinga karanta shi, akwai daɗi. Ana samun inshirahi da infitahi, sharayan, zaka ji komai naka ya buɗe in kana jin Alqur'ani. Sai sa Annabi yake addu'a: Allahumma ja'al alqur'ana alqur'ana al'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina. Allah ka mai da Alqur'ani ya zamanto shine lambun zuciyarmu da za mu dinga jin daɗi da shi. Albarkan manzo Allah, ya zamanto shine hasken idaniyanmu da hasken zuciyarmu, ya zamanto shine mai tafiyar mana da datti da damuwa da kazanta a cikin zuciyarmu, musamman a wannan wata. Ka samu lokaci malam, in ma kai baka iya ba, ka samu kwaran mai ma kira, ko ka nemo irin su malam Sumun Shawi ko su Khalilul Kusari, subhanallah, suna karantawa kawai zaka ji kana cewa haka za unzila, haka aka saukar, wallahi haka aka saukar. Ka san Kusari ne malam, saboda iya karatu shi kawai in ka je har yau an yi musabaka, in an sa kaset ɗinsa, kaset ɗinsa ne yake cin musabaka, sai a ɗauki kuɗin a bawa 'ya'yansa. Eh, kuma Khalilul Kusari kun ga yana daga cikin abin da Maulana Shehu Ibrahim ya bayar, shi ya bara ba da shawara, ya ce wa Khalilul Kusari a fara yin dubbing na karatunka a cikin usduwana, lokacin irin garmaho ɗin nan ake da ita. Shehu Ibrahim ya ba shi shawara, ya ce a dinga tasjilin karatunka a ciki. Wannan duk hasanat ne na Maulan Musho radiyallahu anhu. Allah yana cewa: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. To wannan Yahudu da Nasara sun tsaya suna ta musu, suna ta musu, Annabi Isa ai dan Allah ne, Annabi Isa Allah. Sai Allah ya ce to kai, bari a yi ta ta kare. Faman hajjaka, duk wanda ya zo yana jayayya da kai ya Rasulullahi fihi, cikin lamarin Annabi Isa nan, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da muka gaya maka na gaskiya akan lamarin Annabi Isa, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Faqul, to Annabi ka ce musu: ta'ala, ku Yahudawa ku zo, nad'u abna'ana, mu kira ƴaƴanmu, ni in kira ƴaƴana, ku ku kira ƴaƴanku, wa nisa'ana, in kira matana, kuma ku kira matanku, wa anfusana, mu kira kawukanmu ni da ku, summa nabtahil, sannan mu tsananta addu'a tare da tsinuwa, fa naj'al la'anatallahi, mu mai da mu sa tsinuwan Allah alal kazibina, tsakanin masu ƙarya ni da ku. Wannan shi ake kiranta da ayatul ibtihal, wato ma'ana aya da ta zo ana so a yi ibtihali, a zo mutane su taru, ka zo mai gaskiya ya ce shi ne mai gaskiya, in ba shi ne mai gaskiya ba Allah ya tsine masa, shi ma mai ƙarya ya faɗi haka. To wannan lokacin da ayan nan ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ja'a bil Hasan, Annabi sai ya kamo hannun al-Imam Hasan wal Husaini da al-Imam Husaini, fa qul ta'alu nadu abna'ana, kenan ƴaƴan mu. Annabi sai ya kamo hannun ƴaƴansa, Sayyidina Hasan da Sayyidina Husaini.
Wa Fatima, manzo Allah ya kamo hannun Sayyidatuna Fatima ya ce ke ma zo. Wa nisa'ana kenan, ya kamo hannun Sayyidatuna Fatima. Wa anfusana, kawukan mu, manzo Allah ya ce Sayyidina Ali kai ma zo, ya riko hannun Sayyidina Ali ya tawo. Annabi ya ce musu da Sayyidina Ali da Sayyidatuna Fatima da al-Imam Hassan da al-Imam Hussein, ya ce ku tsaya a bayana, in ana da autu fa aminu, in na yi addu'a kawai ku ce amin. Manzo Allah ya ce in na yi addu'a ku ce amin. Ya taho fada'ahumun nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce Yahudawa to ku zo ga ƴaƴana. A lokacin wannan zuriyar ta annabi Muhammadu ita ce zuriya karankaf na duniya, in sun kare zuriyar manzo Allah ya kare. Annabi ya kira su, ya kira Yahudawa ya ce ku zo, ya ce ku zo kuma da ƴaƴanku da matanku da kawukanku, ku zo mu yi tsinuwa. Faƙala ba'dhum li ba'd, sashin su sai yana kallon shashi, sai ɗaya daga cikin su ya taba dan uwansa ya ce wallahi in fa'altu, in kuka sake kuka biye masa kuka yi wannan tsineneniyan, wallahi ittaramal wadi alaikum naran, kuna gani gurin da kuke zai kama da wuta, tun daga nan Allah zai kona ku. Fa inna Muhammadan nabiyyun mursalu, ku kun sani annabi Muhammadin nan manzo ne wanda Allah ya aiko shi. Walaqad ta'lamuna annahu ja'akum bil fasli fi amri Isa, kuma kun yadda cewa bayanin da ya zo da shi dalla dalla akan annabi Isa nan, in dai ba annabi ba ne bayan da za a iya zo da wannan bayanin. Faqalu, sai suka ce wa manzo Allah mu dai ba za mu yi tsinene ba, amma dai amma ta'ridu alaina siwa hada, ka ba mu wani option mana ba wannan ba, ba wannan tsineniyan ba. Faqala, manzo Allah sai ya ce musu option ɗinku guda uku ne. Na farko al-islamu, ko dai ku musulunta. Na biyu ko ku zauna a kafircin ku amma aljizya, za ku ba da jizya, za ku dinga ba da jizya shine tax. Na uku ko kuma alharb, yaƙi kawai ya kaure a tsakaninmu, wanda suka kai wani ƙasa shikenan gari ya zama nashi. Faƙarru bil jizya, sai suka ce to sun zaɓi jizya. Wannan jizyan yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi taiwa musulunci, musamman makiya musulunci sun yi taiwa musulunci ƙage cewa musulunci yana takurawa ya sa waɗanda ba musulmai ba su karɓi jizya. Jizya mafhumin ta yanda take shine kamar yadda ke a littattafan fiqh, idan musulmai suka shiga gari akwai waɗanda ba musulmai ba, garin mulkin garin ya zamanto a hannun musulmai. To abin da ake yi shine wanda ba musulmi ba sai a ce ka biya jizya, kuma jizyan nan ana karɓansa ne ga hannun mutumin da yake da hali yake da ƙarfi, kamar dattijai da wasu waye ba a fiye karɓan jizya a hannunsu ba. Na farko sai a ce to in ma ba za ka biya jizya ba, to saboda idan tun da garin yana hannunmu yanzu, idan an kawo wa garin hari sojojinmu ne na musulmai za su kara garin. Sai dai in ba za ka ba da jizya ba kai ma ka shigo cikin sojojin musulmai, in za a yi yaƙi a yi yaƙi da kai, in za a yi yaƙi a yaƙi da kai. In kafiri ya yadda zai shigo cikin sojan musulmi a yi yaƙi da shi, to da yawa daga cikin malaman fuqaha suka ce ba ma sai ya ba da jizya ba. In kuma ya ce shi ba zai yi yaƙi ba sai dai a kare shi, sai a ce to za ka dinga biyan jizya. Wannan jizya in kana neman ma'anansa yanzu shine tax da kuke gani aka yi taran baɗa mana yanzu a ƙasar nan. Dukkan mu yanzu jizya muke biya da mafhumin ƙasar Najeriya ma ba da mafhumin addini ba, saboda za ku ga za a ce maka tax in abinci ya shigo, waya in ka ɗauki waya ka kira akwai tax, komai wannan VAT ɗin da ake sawa wannan tax ɗin. Balantana ka tafi ƙasashe irin su Ingila, ƙarfin tattalin arzikin Ingila yanzu irin su London da sauransu akan jizya suke rayuwa, wannan tax ɗin. To wannan tax ɗin kuma wai shine suke zagin musulmai da shi cewa suna karɓan wani abu na haraji a hannun waɗanda ba musulmai ba. Wanda yau ka tambayi waɗanda suke zama a ƙasashen Turai, idan albashinka ya shigo, zaka ga albashi fa ya shigo maka gashi nan turum, amma within second sai ka ji an ce NEPA sun janye kuɗin su, ruwa sun janye kuɗin su, asibiti sun janye kuɗin su, masu insurance sun janye kuɗin su, hawa kan titi sun janye kuɗin su. Sai ka ga an barka da abin da la yusu min wala yughni min ju'i, an baka da hannun dama an ƙwace da hannun hagu. To wannan shi ne ake kiransa da tax. To amma a zamanin musulunci idan an zo an ce an ɗora maka jizya, dukkan wani abu da yake kanka da rashin lafiyanka da kula da lafiyanka da kula da tsaronka da komai yana kan daular musulunci ne. Ita za ta kula da kai, duk wanda ya taba ka ya taba ta, duk wanda ya kawo maka hari ya kawo daular musulunci hari. In an taba ka a wani gari musulmai za su iya yin yaƙi saboda kai kadai, saboda kana ƙarƙashin su kana ba da jizya, su je su fanso ka koda kai ba musulmi ba ne. To kun ga ashe jizya abu ne mai kyau. Al-Imam al-Bukhari shi ma ya fitar da wannan hadisi daga hadisin Sayyidina Huzaifa radiyallahu anhu, ya ce akwai mutanen nan al-Aqib was-Sayyid, waɗanda su ne manya-manyan Yahudawa a gurin, suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka ce to annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce a zo a yi tsinene sai suka ce wallahi za mu je. Ɗaya daga cikin yan uwansu Yahudawa ya ce la taf'al, wallahi kar ka yi fa, wallahi in kun je kuka yi tsinanniyan nan da annabi, la in kana nabiyyan fala anahu la nuflihu nahnu Wala aqabna wala uqibna min ba'dina. In dai ya zama da annabi ne muka yi tsinuwa, muka ce Allah ya tsine mana, shi ma ya ce in ba gasa ba, suka ce wallahi tallahi in dai annabin gaskiya ne ba za mu dace ba, kuma zai zama na Allah ya shafe mu, zai zama na bamu da baya. Sai suka ce wa manzo Allah, inna nu'di kama sa'altana wa ba asma'ana rajulan. Annabi, za mu baka abin da ka roƙa, jizya ka nema kai mu baka jizya, za mu baka, amma ka tura mana wani ɗaya daga cikin sahabbanka wanda yake amintacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'ab asanna ma'akum rajulan aminan haqqun amin. Annabi ya ce zan tura muku wani mutum wanda yake amintacce, da gaske amintacce ne. Shikenan sabon manzo Allah kowa yana da gyalgyal, yana son a ce shi manzon Allah zai ce shine amintacce, ya je ya karɓo jizyan nan. Manzo Allah sai ya ce, qum ya aba Ubaida ibn al-Jarrah, ibn al-Jarrah, ya aba Ubaida ibn al-Jarrah, miƙe. Falan ma qama qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ya tashi sai manzo Allah ma ya tashi, ya ce haza aminu hadhihi al-umma, wannan shine amintaccen wannan al'umma. Abu Ubaida ibn al-Jarrah shine ake kiransa da aminul umma, ma'ana amintaccen al'umman Annabi Muhammadu. Kamar yadda ya zo daga Sayyidina Anas bin Malik, manzo Allah ya ce li kulli ummatin amin, kowace al'umma tana da amintacce, wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Kowace al'umma tana da amintacce, amintaccen wannan al'umman shine Abu Ubaida bin al-Jarrah. Yahudawa sun saba da zuwa, ka gane, annabi ya ce su ba da kaza, sai suna ƙoƙarin kullun su gaya za su yi su yaudari musulmai. Akwai Abu ibn al-As, manzo Allah ya tura shi wajen Yahudu Khaibara, ya ce je wajen su, akwai abu da suke bayarwa na wannan dabinai da sauransu, ya karɓo ya kawo. Da ya je sai suka yi masa wani sharri, sai suka turo masa mata, kyawawan mata, suka zo suka kewaye shi da kuɗi da meye, matan nan suna masa hidima. Kawai da suka zo suna jin sai suke ɗan roƙonsa, da Allah ka ɗan sassauta mana abin da annabi ya ce ka karɓa ɗin nan yayi yawa. To ka san ba kowa ba ne zai tsallake wannan tarkon, kaga kyawawan mata, ga kuɗi, ga kaza. Kawai sai ya kalle su ya ce, antum indi mislul qiradati wal khanazir, kallon da nake muku ba ku wuce aladu da birrai ba, ku bani abin da annabi ya turo ni, shi nake buƙata. Yahudawan suka girgiza kai suka ce, bi hadha qamatis samawati wal ard. Suka ce da wannan gaskiyar naka da tsayuwa akan umarnin annabi sammai da ƙasai suka tsaya. Suka ce in za ku tsaya akan wannan umarnin annabi har abada ba za mu ci rinjaye akan ku ba. Wannan yau shine dalilin da yasa musulmai suka yi baya nisa da umarnin manzo Allah. Manzo Allah ya ce ga mu nan muna da yawa, antum gusa'un ka gusa isaili. Maganar da ake, Isra'ila yawan su gaba ɗaya fa ba su wuce mutanen Kano ba. Isra'ila ne da kake ganin ta nan ba su wuce mutanen Kano ba. Amma ku duba a yankin nan gaba ɗaya ta fitini wannan gurin, ta fitini wannan gurin, ta fi kowa ƙarfin makamai, ta fi kowa ƙarfin technology, ta fi kowa yawan kuɗi, ta fi kowa marubuta, ta fi kowa kaza. Saboda me? Musulman sun yadda asalin abin da Annabi Muhammad ya ɗora su a kai, sun yar. To wannan dole ne da mana idan musulmai suna son su dawo da ruhinsu da fitirarsu da darajarsu da kimansu, to su dawo su lura mai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kai. To daga nan ne za su ci gaba. Inna hadha.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Inna hadha lahuwa al-qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwa al-azizul Hakim. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna hadha, kaga wannan duka abin da muka gaya maka ya Rasulullahi, abin da ya zo a cikin Alƙur'anin nan, lahuwal qasasul haqq, shine labari na gaskiya. Duk labarin da ka gan shi a cikin Alƙur'anin nan shine alqasasul haqq. Wa ma min ilahin, lalle ka tabbatar ya Rasulullahi babu wani wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya illallah, sai Allah shi shi kadai. Annabi Isa bai cancanta a bauta mai ba, Annabi Adamu bai cancanta a bauta mai ba, annabawa ba su cancanta a bauta musu ba, Allah shi kadai ya cancanta a bautawa. Wa inna Allah, lallai Allah, lahuwal azizu, shine mabuwayi wanda ya gagaru komai, ya gagaru kowa tabaraka wa ta'ala. Alhakimu shine mai hikima cikin dukkan abin da ya aikata. Hikimar da Allah ya sa yayi Annabi Isa da uwa ba uba akwai hikima. Hikimar da Allah ya sa yayi Annabi Adamu ba uwa ba uba shi ma akwai hikima, shine alhakimu. Fa in tawallau.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Fa in tawallaw, amma in suka juya wa kiran da kake yi baya, suka isa karɓi wannan gaskiyar da dama sun santa, to fa inna Allah, lallai Allah, alimun, Allah masani ne, bil mufsidina, ga waɗanda suka zamanto su ne masu kawo barna a cikin doron ƙasa da masu kawo barna cikin addini. Qul.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Allahu akbar. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Rasulullahi qul, ka ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi Yahudu da Nasara, ta'alau, dukkan ku ku zo, ila kalimatin sawa'in, zuwa kalmar da take daidaitacciya, kalma na gaskiya wacce za ta yi hukunci bainana wa bainakum, tsakaninmu da mu da ku gaba ɗaya. Wata kalma ne wannan? Shine Allah na'budu illa Allah, kar mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, ba za mu haɗa wani a wajen bauta mu bauta musu tare da Allah ba. Ma'ana kar ku haɗa Annabi Isa da Allah wajen bauta, kar ku haɗa wani ko Annabi Adamu ko wani annabi ko wasu daga cikin ku, ku haɗa su da Allah wajen bauta. Wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kar sashin mu ya riki sashi a mazaunin mai ba da umarni mai hanawa wanda suka cancanta a bauta musu mu ajiye Allah Tabaraka wa ta'ala, kar mu yi haka. Fa in tawallau, amma idan sun juya maka baya ya Rasulullahi, ko ka juya su suka juya muku baya, fa qulu, ku musulmai ku ce ishhadu bi anna muslimuna, to ku Yahudu da Nasara ku shaida mu kan musulmai ne. To wannan shine addinin da dukkan annabawa suka zo da shi. Annabawa sun zo da addinin abautawa Allah shi shi kadai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin suratul anbiya'i wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Ba mu aiko wani annabi kafin ka ya Rasulullahi face sai mun yi wa wannan annabin wahayi cewa babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, fa'abudun, Allah ya ce ku bauta mun. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Nali wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu dagut. Haƙiƙa mun aika wa kowace mutane annabi, abin da muka aika muka gaya musu an i'budullah, ku bauta wa Allah shi kadai, wajtanibu dagut, ku nisanci dagutu wanda za ku dinga haɗa su da Allah wajen bauta. Dan haka sai yasa zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala Yahudu da ya zamana ma suna faɗan annabi batun Annabi Isa, sai ya zamana wannan malaman sun za su zo su ce kaza, su halatta musu abin da Allah bai halatta ba, su haramta musu abin da Allah bai haramta ba, ko su haramta musu abin da Allah bai haramta ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin suratul Tauba yake cewa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Zaka ga Yahudawa sun riki ahbarahum wa ruhbanahum, malaman su da fada-fadan su na coci sun riƙe su a mazaunin arbaban, masu halatta musu haram, masu haramta musu halal, duk abin da Allah bai yi ba shi suke sa su suka ajiye, suka riƙe su a mazaunin min dunillahi, suka bar Allah a baya. Akwai wasiƙa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya tura zuwa ga ɗaya daga cikin mutanen shugabannin ƙasar duniya, domin kun sa a wancan lokacin akwai super powers. Super power yanzu an ce maka super power na duniya a yanzu zaka ce ƙasashe biyu ne manya-manya ko kuma in ka haɗa ƙasashe biyar ɗin nan masu faɗa a ji a Majalisar Ɗinkin Duniya, masu kujerar naƙi, su biyar ne: America, Rasha, China, France, sannan sai me? Sai Ingila, sai Ingila. In ka ga dama sai ka ce plus Germany. Ana cewa plus Germany saboda ita Germany an ƙiya bata kujeran dindindin saboda yaƙin Hitler. Sun ƙi su bata wannan kujeran har yanzu. To amma waɗannan su ne super power guda biyar na duniya. To a super power nan babu masu ƙarfi wanda suka fi faɗa yanzu a ji irin America da Rasha, daga America sai Rasha. To a wancan lokacin super power na duniya su kuma ƙasashe biyu ne, da Rome Da ƙasan Fasha, ma'ana ƙasan Italy da ƙasan Iran a yanzu, su ne ƙasan Fasha. Su ne lokacin suke super power na duniya, musamman ita ƙasar Rum. Super power ta sai ya zamana ta ɗauki addinin Kiristanci da shi take buɗe ƙasashen da ta je da sunan Allah ne ya turo su, sun zo su kawo muku addini. Suna da ƙarfi da gaskiya wannan lokacin. Sannan akwai ƙasan Fasha, su kuma ƙasan Fasha su kuma ba su da addini, addinin su ba addinin sama ba ne, suna bautan wuta, suna bautan rana. Wanda zaka duba saboda samaha irin na musulunci, lokacin da aka yi yaƙi tsakanin ƙasan Fasha, ƙasan Iran a lokacin, da ƙasar Rum, sai ya zama na musulmai sun shiga damuwa saboda ana ganin masu bautan wuta za su je su rinjayi Kiristoci. To mu kuma ai mun fi kusa da Kiristoci. To shine zaka gana faɗa cikin suratul Alif Lam Mim, ghulibatur Rum fi adna al-ard ko wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna lillahi lamru min qablu wa min ba'du wa yawma izin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. Ranar musulmai za su yi farin ciki da nasaran Allah. Farin cikin da musulmai za su yi wai saboda Kiristoci sun ci nasara akan masu bautan wuta, sun ci nasara akan masu bautan ruwa. To waɗannan su ne manyan ƙasashe guda biyu da suke wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girman annabi, ka gane addinin manzo Allah gaskiya ne. Annabi yana cikin jaziratul Arab, jazirar da ake ganin ta ba wayayya ba, ba su san ma me suke ba, ba su da ilimi, daga kiwo sai wani abu. Amma manzo Allah zai ɗauki takarda sai ya rubuta wasiƙa, sai ka ji ya ce min Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daga Muhammadun Rasulullah ila Hiraql, zuwa shugaban ƙasa Hiraql, azimin Rum, babban shugaban ƙasar Rum. Salamun ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata wa wanda ya bi shari'a. Amma badu, bayan haka, fa inni ad'uka bi di'ayatil Islam, ina kiranka da kira irin na musulunci. Asilim taslam, ka musulunta ka kuɓuta. Wa asilim, ka musulunta, yutika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka ladanka har kashi biyu, ladanka da kai bauta na Kiristanci da ladanka da kuma ka zo yanzu ka shiga musulunci. Fa in tawallaita, amma in ka juya baya ka ki ka karɓi wannan kiran nawa, fa inna ma alayka ismal arisiyina, zunubin talakawan da suka ƙi su karɓi musulunci saboda ƙin shiganka ka sani yana kanka. Kuma haka yi lokacin shi waɗansu su an tattauna a gabansa, kamar yadda Abu Sufiyana ya je gabansu suka yi mai wannan. Shi kuma shugaban ƙasan Fasha da annabi ya rubuta masa wannan wasiƙan ya ce ka musulunta, Allah zai baka, Allah zai, in ka musulunta ka kuɓuta. Yana karɓan takardar manzalla, wasiƙan manzalla, sai ya haka kawai ya kekketa ta, yana kekketa ta kawai. Manzalla ya ce, aka gaya wa annabi, ya ce ya yaga ta, aka ce ya ce mazzaqallahu mulkahu, Allah ya keta mulkinsa tun daga kansa shikenan daular ta bari, ba ƙara yin wani sarki ba. Kuma dama su ƙasan Fashi ai sun saba ganin haka, dan lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dama sun ga mu'jiza da yawa sun bayyana musu. Akwai katangu shurafat na Kisra wanda suka tsatsage, wuta ta kai shekara 1000 suna bauta mata bata taba mutuwa ba. Ran da manzon Allah ya faɗo duniya ranar ta mutu. Akwai wani kogi da suka ce baya kafewa, kullun yana tafiya. Wannan kogin annabi Muhammad yana sakowa duniya kogin ya kafe. Shi ne shubaran yake cewa a Kisra anusharwa na ja'a Muhammadun bi ayatihil kubra wa qasruka absara. Ya kai Kisra anusharwa na annabi Muhammad ya zo bi ayatihil kubra, da manya-manyan mu'jizozinsa, wa qasruka absara, ginin ka ai ya gani, ginin nan da ya tsage. A Kisra anusharwa na ja'a Muhammadun yurattilu dhikran munziran wa mubashshira. Ga annabi Muhammad ya zo yurattilu dhikran, yana ta karanta alqur'ani, munziran, yana gargaɗin ku ku bar bautan wuta, wa mubashiran, yana muku albishir in kun ba Allah za ku shiga aljanna. A Kisra anusharwanu hal da haka wa anzara buruzun nabiyyi inna Kisra ta kahkara. Yace a Kisra anusharwanu, ya kai Kisra anusharwanu, ja'a Muhammadu, ga annabi Muhammad ya zo. Haka dai shi Ibrahim ya ta kawowa salamun alaman ja'a wa huwa bi makkatin bi nurin bihi iwani Kisra ta kassara. Aminci ya tabbata wa annabin da wanda ya zo yana Makka, amma saboda haskensa katangun Kisra gaba ɗaya suka kare. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To waɗannan su ne dauloli guda biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga rubuta musu wasiƙu, yana gaya musu cewa su shigo cikin musulunci da sauransu. To kuma wasunsu sun amsa kira, wasunsu ba su amsa ba. A daulolin nan guda biyu yanzu dai daula ɗaya dai ta musulmai ne kacokam gaba ɗayanta, shine ita ce daular Iran, Fashiya. Iran gaba ɗayansu yanzu musulmai ne, alhamdulillah, mu'jizar manzo Allah ta tabbata. To a ƙasar Rum kuma su ma za ka samu Kiristanci ya yi ƙarfi, amma shi ma kuma musulunci yana da bayyana mai ƙarfi a gurin.
Allah ya sa mu dace. Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka roƙa Allah to aja aya ɗaya.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم؟
Na'am.
وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Annabi Ibrahim kun san shine annabin da karankaf dukkan adiyanu samawiya ba su samu saɓani a kansa ba. Yanzu kaga Yahudawa sun yadda da Annabi Musa, ba su yadda da Annabi Isa ba. Haka ne? Su kuma Kiristoci sun yadda da Annabi Musa, sun yadda da Annabi Isa, amma ba su yadda da Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, mu kuma musulmai sai ya zama na mun yadda da Annabi Musa na Yahudawa, mun yadda da Annabi Isa na Kiristocin, mun kuma yadda da dukkan annabawan Allah. Amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Dukkan annabawa mun yadda da su. To su Yahudu da Nasara in sun taso, annabi ɗaya ne suka yi ittifaki da mu da su muka yadda mun yi ittifaki a kansa, shine Annabi Ibrahim. Yahudu suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne, Kiristoci suna cewa nasu ne, mu ma musulmai muna cewa namu ne. Haka Annabi Ibrahim shi kuma yake, bai da wani wanda ya saɓani a kansa. To su Yahudawa in sun tashi sai su ce ai addinin mu Annabi Ibrahim yake yi. Kiristoci su ma in sun tashi sai su ce ƙarya kuke, addinin mu Annabi Ibrahim yake yi. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce to ya yana da kyau a raba gardama. Shine Allah sai ya ce ya ahlal kitabi, ya ku ma'abuta littafi, Yahudawan da ku Kiristocin, lima tuhajjuna fi Ibrahima, wai dan me kuke jayayya akan Annabi Ibrahim? Wa ma unzilatit tauratu wal injilu illa min ba'dihi, bayan at-taura da injilan ba a saukar da su ba sai bayan Annabi Ibrahim. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa shekara 1000, Annabi Musa shi aka saukar wa at-taura. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Isa shekara 2000. To gaba ɗaya Annabi Ibrahim bai san wani littafi a taura ba, bai san wani littafi injila ba. To kai ka zo ka ce kuma shi ba Yahudi ne, kai ka zo ka ce ba Nasari, tsakaninsu kuma shekara 1000. Shi ne Allah yake cewa lima tuhajjuna, dan me kuke jayayya fi Ibrahima akan Annabi Ibrahima, wa ma unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'di, da at-tauran da injilan ba a saukar ba sai bayan Annabi Ibrahim. Afala taqiluna, shin wai ba za ku zamanto masu hankali ba? Al-Imam Zajjaj ya ce wannan ayat tana daga cikin ayoyi da take bayyanar da kyakkyawar raddi akan Yahudu da Nasara, saboda attaura da Injila an saukar da su bayan Annabi Ibrahim ne alaihi wa ala nabiyina abdulus salatu wassalam. To muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu. Insha Allah za mu tsaya a nan, za mu gobe za mu tashi akan ha antum haula'i bi iznillah. Muna roƙon Allah ya karɓi abin da muka faɗa daidai, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Muna na ga ga showman taso yau an samu halatta, muna maka barka da zuwa. Alhamdulillah, masha Allah. Ya lima ayi mana addu'a Imam. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Na'am.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah muna roƙon ka sa mai amfani da abin da malam yake gaya mana.
Amin.
Da ƴaƴanmu da jikokinmu na Ubangijinmu Allah ya dawo da hankalin ku wanda suke daidai.
Amin.
Kuma kowa ya san gaskiya, kowa ya san ƙarya. Wanda ya yi gaskiya ya san gaskiya yi, wanda ya ƙaryan ma dai zai san ƙaryar ne ya yi. Allah ya sa mu dace kan gaskiya.
Amin.
Amin.
Allah ya sa mu gaskiya mu dace kan gaskiya.
Amin.
Amin.
To Allah kullum kiran da ya je a je karatu. A yi karatu kuma a hannun mutanen kirki don Allah, don girman Allah. Don karatun nan ba duniya ne kawai zai amfani, muna so ne amfane mu a lahira. Duk abin da ka samu a karatu a duniya ɗan ƙanƙani ne, amma lahiran ne mun ba za mu je mu zauna ba. Ba wani lokacin dawowa. Allah bai ce ba za a tafi lahira ga lokacin da za a tafi. To wannan asara mutum ya yi ibada kuma lokacin Allah bai karɓa ba, ai ba abin da ya fi wannan muni.
Allah ya tsare mu.
To Allah dan annabi mu yi ibada da Allah zai karɓa.
Amin.
Allah shirya mu tafarki madaidaiciya.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah karɓa mana.